رب الأولين والآخرين، فصل وسلم على سيد الأولين والآخرين، سيد الورى حبيبنا ونبينا محمد الذي لا يساويه أحد في الدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. أرحم الراحمين، إنك ترحم الرحماء وترحم الضعفاء وحتى الأقوياء تحت أخمسك. أنت نسأل الصلاة والسلام على حبيبك محمد، فصل وسلم عليه المنعوت بالفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. غفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Masoya Muhammadin Rasulullah, ne mana murna da karin kumallonmu yau da manzan Allah za mu fara. Inda baitin mawaƙi inda ya tsaya, inda kai ba batun bara, shine duk mutumin da yake da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to ka je bara wajen wa? Wa yake da abin da ubangidanka yake da shi? Wa kuma Allah ibawa abin da ibawa ubangidanka? Wa ya je inda ubangidanka ya je? Wa itattaro baiwar da ubangidanka itattara? Duk abin nema yana nan a jikin taskirar Muhammadin Rasulullah. Ya rage da mai son ɗauka ya sanya zai yi ya ɗauka. Baiwa ce ta Allah wanda ake kiran manzan Allah da yadul khairi la yadul sharri. Hannu ne na alhairi wanda babu sharri a cikinsa. Ya tattaro dukkan bukatun dukkan mai buƙata, ko Allah ya tattaro amsawar dukkan mai roƙo, ya tattara ta a ina? A cikin ƙwaryar Muhammadin Rasulullah. Annabi halimun ne, mai haƙuri ne, ko in ce ma mai juriyar wauta ne. In kaga inda suka yi da safihun mudi'un, ka san annabi ina daure wautar mai wauta. Har a ce baƙo, ba gidajen baƙo, dan babu wayayye in ga sayyiduna Muhammadin Rasulullah. Kowa kana kiransa ba gidaji. Idan ka waye ta ina a annabawa babu annabi ɗan ƙauye, a kuma annabawa shine wayayyen annabi. Ta ina bayan a duk ilimin manzanni da annabawa sun zama kaman 'yan ƙolaye gaban Muhammadin Rasulullah. Ko kuma in ce ma ta ina wanda dan isassa Allah ke aikowa a gaishe shi. Ko ku abokin hira wanda ya ƙage ka, ya ƙagi iyayenka, wanda yake riƙe fitsarinka sai ya ga dama ka yi, mai sakko ma da bacci sanda iso, ya farkar da kai sanda iso, in ya ga dama ya saukan ma da hankali, in an jima ya baka hauka. Wannan sarkin da yanzu kake numfashi, in ya ga dama ya datse, in duk duniya gatanka ne ba mai dama da numfashinka. To wannan sarkin shine abokin hirar Muhammadin Rasulullah. Ko ko ƙarfi, shi kaɗai ici duniya, jarumanta da ragwayenta, magirmamanta da makaskantatta. Wannan annabin kai za a ce ga wani wayayye a gabansa, wanda duk wayewar wayayye ya kasa shiryar da abokinsa, ya kasa shiryar da masoyinsa. To shi wannan annabin maƙiyansa ma sai da idan suka ba Allah. Mai musun akwai Allah sai da ya tabbatar masa akwai Allah. Shi ne ya yi baƙo, baƙon da yake wawan gaske, sha sha sha, tan daga kan katanga yake kiran manzan Allah, ba da sunan Rasulu ba ko Abul Qasim, wanda Allah ya ce kan ku kira shi tsirara sai kun masai Kinaya, ku kiransa ya Rasulallah, ya Nabiyallah, ko ya Aba Qasim, ko ku wani suna wanda za a san shi kake nufi, ko shi Ubangiji da kansa. Kan kaji ya kira sunan Annabi tsirara, sai an kewaye an ga ba mafita sai wannan. In ya kira shi tsirara kuma sai ya yafa masa rawanin girma da igiya ta ɗaukaka. Sai dai ka je yana kiransa ya ayyuhal muzammilu ko ya ayyuhal mudassiru. Wani gurin Yasin zaka ji ya kira shi, ran nan ma ɗaha kiransa, yana kiransa da sunaye har da imamu, shugaba. Ran nan ma nuru zaka ja Qur'ani ya kira shi, har hadi ya kira shi habibun ko rashidun ko sirajan ko muniran ko mubayyinan ko imamun ko sayyidun ko mustaqimun ko taqiyun, ko haka dai za ka yi tajin sunaye masu ban daɗi. Ina kiran manzon Allah da shi. In ka ji ya kira shi da suna Muhammad, to wani daraja za a faɗa wacce kar ka ɗauka da wani ake, a'a da shi yake. Da haka yake cewa a ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, sai ɗauki igiya walakin rasulallahi wa khatiman nabi'ina, sai baka daraja cewa shi manzo ne da ya fi manzanni. Ta ina a ayar ya fi manzanni? Shine khatiman nabi'ina, daga kansa ba wanda zai kuma kira abi, sai dai in ya zo da bin gwadabansa. Daga kansa babu wahayi, Ƙur'ani ya cika cif-cif, Jibril ya daina sintiri don ba ɗan da ya isa ya sauko domin sa. Shi bango ne wanda duk shari'a ta cika, duk ni'ima ta cika, daga kansa babu wani addini, shi kaɗai ne mai addini. Sai ya ba shi wannan igiyar. Can da ya ce maka wa ma Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, ya ce illa rasulun, wani zaɓaɓɓen manzo ne. Kada khalat min qablihi rusulu afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum. Wannan sai zama da ita ce amsar da tawagar aka amsa wa tawagar Abu Muja'ata labari da shi, da suke cewa dole mu bar addinin manzan Allah tunda annabi ya yi wafati. Mu ba mu taɓa ganin annabi da i mutu ba. Sai tashi yake gaya musu cewar i ko za ku amsa min tambaya ta da sani, in ba ku sani ba ku shiru. Suka ce bala, za mu amsa maka tambayar ka da sani, abinda ba mu sani ba za mu shiru. Ice kun san akwai manzanni da suka zo bayan Muhammadin Rasulullahi? Suka ce eh, mun san manzanni sun zo a bayan Muhammad, kafin Muhammadin Rasulullahi. Itan su suna ina? Suka ce sun mutu. To idan ku annabi gaske manzan Allah ne, to ashe ku zai bi yan uwansa. Suka ce haka ne. Ice ko in haka ne, meye laifi in ya koma ga Allah? Sai suka yi shiru. Ci to shahidina bi Allah ilaha illa huwa annahu rasulullah. Damar ridda, amma yanzu mun dawo. Ice to in kun dawo, ina ubangidan naku? Abu Muja'ata ya miƙe. Ice meye bayaninka akan annabi? Ice lallai na yi imani da shi, na dawo. Ice to ka tsaya kafin in tsare ka. Ice ka bani uzuri in je wajen mutane na. Da ya je samu duk mazan an kashe su, dan sai da aka kashe musulmi mutum 500 a ciki, huffazu ne mafiya yawa a ciki. Su kuma musulman sai da suka baje garin, har sarkin garin idan babu mai motsi. Sai je ice da matayensa gabaki ɗaya, ku yi kwalkwali, ku yi rawani, ku hau dokuna, ku rufe fasakunku, ku yi kume, ku rufe baki da hanci, idan ne kawai ake gani. Zan ce haka shigar kabila ta suke. Mata a dokuna suka kewaye Khalid bin Walid, suka yi mubaya'a da bin Muhammadin Rasulullahi. Sai da suka juya ake cewa ya yaudare ka fa. Mata i kawo, yace kai ni zaka yaudara?
Yace in ban yaudari irin ka ba, rago zan yaudara? Ai jarumi ake yaudara, shi kwa rago shaƙe shi ake. Yace duk mazan ka kashe, wa'annan ne ya rage, sai mai ma biyayya mahaifa manzan Allah masoya. Sai ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutilan aw qutila in qalabtum aw qutilan qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzillahu shakirin. Sadaqallahu alazim. To kaji dalilin da isa aka faɗi sunan nan. Kuma an sauka da littattafai ga manzanni da suka gabata, irin su Attaura, irin su Injila, irin su Zabura, irin su Talmudi da kutubul Hanafiya da littattafai da yawa. Shi da izo sai aka ce a tsaye da kowace shari'a, kowane littafi a rufe, shari'ar manzan Allah ta wadatar. Shi ma ya kai a saukar masa ce wa ma unzila ala Muhammadin, da irin littafin da muka saukarwa Annabi Muhammadu ba irin littafin da kuka sani ba ne. To idan bai ce ala Muhammadin ba, sai a ɗauka wani manzan ake nufi, ba sai na Rasulillahi ba. Sai ya zama cewar kamar ya fi daɗi a bayyana sunan kan a ɓoye sunan, haka ba a faɗin sunan zirara. Shi ko lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kiran sunan manzan Allah na huɗu, ya yi ne saboda inuna wa shauran al'ummatai shi Allah ina da lauya yawmul qiyamati, magatagarдар kudura ne da rarrafanka, sai dai ka tsaya, sai da shi za ka isa. In kowa ina da wakilinsa gaban Allah, shi kuma manzan Allah yana da wakili a gaban al'umma. Ina daga mafi darajar mu al'ummar Rasulillahi wannan shaida ta manzan Allah. Tunda za a tara manzanni, Allah zai tambaye su ma za ujibtum, sai su shiru su ce ba mu sani ba. Sai Allah ya ce to duk al'ummatanta a taso ta. In an taso al'ummatan, wannan annabin ya zo muku? Sai su ce bai zo mana ba. Wannan bai ja kunnen ku ba? Bai ja mana ba. Bai gaya muku akwai azaba ba? Bai gaya mana ba. Bai gaya muku ni ɗaya ba ne? Bai gaya mana ba. Kai ya wane, ashe baka gaya musu ba? Ce a'a, na gaya musu. Wane ne shaidarka? Ce a'a, aiko na gaya musu. Sai a yi tsuru-tsuru. Sai Ubangiji ce suwa za su shaida masa? Sai mu al'ummar Rasulullah, sai mu ɗaga hannu. Ba kowace al'umma ce ke ɗaga hannu ba, a kuma cikin mu kuma ba kowane malami isa yi magana ba. Wasu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an sharrin nasi, faƙala al'ulama'u iza fasadu. An tambayi manzan Allah su waye taɓaɓɓun mutane mafiya sharri, sai ke cewa al'ulama'u iza fasadu, malamai idan suka ɓaci sun fi kowa sharri. Shi sa a hadisin Ibnu Wahabin, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗin cewa halaku ummati, halakar al'ummata, sai yake cewa alimun fajirun, a samu ɗan iskan malami, au wa abidun jahilun, da kuma jahili mai yawan ibada, bai san me yake ba. Sai ke cewa wa sharrul asharari, amma mafi sharri a cikinsu shine shi ke ta ashararul ulama'i, ɓatattun malamai. Amma wa khairul akhyar, mafi alkhairinsu kuma khiyarul ulama, malamai zaɓaɓɓu. Kasan malami ina da matsala in ya bin turbar Muhammadin Rasulullah. Zan ka samu garin nan ana ta faɗa, ɗan izala izaki ɗan ɗariƙa, ɗan ɗariƙa izaki ɗan izala, Ɗan ƙadiriya ya faɗa da ɗan Tijjaniya, ɗan Tijjaniya ya faɗa da ɗan ƙadiriya, ɗan zawiyar can ya faɗa da ɗan zawiyar nan, ɗan wannan zawiyar ya faɗa da ɗan zawiyar nan. Yau sai ka ji haƙiƙa ta zo ta yi balas a gari, sai ka ji ma ca ake ai kai Allah ne, sai ka ji an ce ma shafe sallar, sai ka ji an ce kowace ma ka afka mata matar ka ce, sai ka ji an ce sakurus da shikiya duk ɗaya ne, sai ka ji an ce ai in ma baka yi sallar ba duk daidai ne, sai ka ji an ce ai shi kansa ilimin hijabi ne, sai ka ji an ce ai bin malaman ma wulakanci ne, kai kawai in ka samu shehu ka gama. To duk me ya kawo wannan? Shirarul ulama, tsinannun malamai, fasikai, batattu, su suke kawo irin waɗannan fasikancin. Me yasa? Sun ƙi daidaita al'ummar annabi akan gaskiya. In an daidaitu to da ba za ka ji ana faɗin cewa akwai bambancin ma aƙida ba. Kai riƙe ƙadiriyarka, kai riƙe tijjaniyarka, masallacin mu ɗaya ne, sallan mu ɗaya ne, kiran sallan mu ɗaya ne, irin karatun mu ɗaya ne, irin alƙiblar mu ɗaya ne. To irin wa'annan wa'anda suka biya musu karatu kuma in sun bi sai kuma kan hadisin shubu'i da yake cewa iddala qaumin min ahlil jannati ila qaumin min ahlin nari. Wasu mutane za mu tashi mu daga gidan aljanna mu samu mutane a gidan wuta, ka ce a'a, ma adkhalukum haza, ku mutanen nan na wuta, malaman nan mai shigar da ku? Faqad adkhalna aljannata, haƙiƙa mun shiga aljanna. Da me muka shiga aljanna? Li adabikum, li ta'adibikum, da irin ladduban da kuka gaya mana ku malamai, wa ta'alimukum, da irin ilimin da ku kuka ba mu malamai. Wa ma adkhalukum haza, me shigar da ku wutar? Ce adkhalna haza bi annana naqul lakum khairan wala naf'aluhu. Mun shiga ai wutan ne dan mu muna gaya muku alkhairi kuna aiki da shi, mu kuma ba ma aiki da shi. Ba haka ba ne? Ya za a yi mutum ya zo ce ka shafa sallah? Ya zai yi gama da duniya lafiya bayan sayyidul wara ya yi sallah? Ya za a yi ce ka bar ƙur'ani bayan shi aka saukarwa da Muhammadin Rasulullah? Ya za a yi ce ka kyala watan Ramadana ba har ƙur'ani faɗa ma girman sa'i yana shaharu Ramadana allazi unzila fihi alquran? Ta ya zai ce maka shi Allah ne bayan a gaban ka ya ɗau buta ya je ya kashi? Ba haka ba ne? Kuma fa ka san baban malamin nan, ka san babarsa, ka san matarsa, ka san ƴarsa, kuma kai baka san baban Allah ba. Ya ce shi Allah ne, to waye babansa? Waye babarsa? Shi kuma waye kansa? A gabanka ya tsufa, da yaro ne yake gara a garinku, yanzu gashi da sanda yake tafiya. A gabanka iji yunwa, har ɗumame ya kawo masa yana ƙoƙarin ya janye ya hana ka. Ya ce maka shi Allah ne, amma yana neman ƴar makwabta don ya ɓata ta. Ya ce ma shi Allah ne, amma kana gani wandansa iyage har al'aurarsa ka gani. Wasu ila Rasulillah an sharrin nas, an tambayi manzan Allah waye mafi sharrin mutane? Faƙala al'ulama'u iza fasadu, ce su ne malamai idan suka ɓaci. Wasu ya Rasulullah, to shiryayyun malaman ne za a tashe su a kiyama, sai ce mu ne shaida. Yaya ku ne shaida? Ice i mu ne shaida, lalle ko wannan annabin ya isar muku da kiran ku ko al'ummarsa. Mutan annabi Hudu ne ko Arfa ya ilu? Ya kuka ce haka? Ce i littafinmu ya gaya mana ya isar muku da saƙo. Waye gaya muku littafinku? Sayyidul Wara ɗan Abdullahi. Waye gaya masa?
Jibrilu. Jibrilu ya gaya masa kai subhanahu wa ta'ala kai ka shaida inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an yatiyahum azabun alim. Ce haka ne, ce kun ji na tura muku, sai su shiru. To mu al'ummar annabi mu fata ci barkatai ɗin nan idan mun bi Allah mun bi Muhammadin Rasulullah. Sai zama al'ummatai da za su titse manzanninsu mu ne gatansu. Zama annabawa suna fahari da mu don mun tare musu kunyatuwa gaban al'ummatansu. Bayan nan kuma sai Allah ya tara annabawan ga hukunci a kansu, me suka yi? Tunda ya ce wala nasa'alanna allazina ursila ilaihim wala nasa'alanna al-mursalina. Ya ce lallai zai tambayi manzanni, zai tambayi kuma al'ummar da aka tura musu manzanni. Sai hankalin kowa ya tashi. Shine Annabi Ibrahim yana durkushewa yana ya Ubangiji ni ne fa ka ambatan khaliluka. Allah ya ce ƙwarai ba daɗi na ne kai, amma yau haka ranar take. Annabi Musa yana raɓe a jikin maƙyangyama ta al'arshin Ubangiji. Ya ilah ana kalimuk, ce haƙƙan anta kalami. Amma haka duniyar take, haka rayuwar take. Oh, rikici yayi rikici, haka ga Annabi Isa a durƙushe ina makyarkyata. Allah kudura bata kula shi ba. Ina ni ne ruhuk. Sai haka zan yau mutaku. Haka ranar take. Haka zaka ga Annabi Sulaiman sai fa annaba sun shiga aljanna da shekara 40 sannan shi kuma zai zo. Me yasa? Ka ɗanɗani mulki. Mulkin duniya yayi. A duniya ya sha girma. Tan da Annabi Sulaiman ya tafi aka ji ya girmama shi. Amma a yanzu inda ake wa annabi kai ka ce a yanzu yake. Kuma haka za a yi gobe. Ka ji mulki zartacci. Ko a kabari baka ji an tambaye ka Annabi Sulaimanu ba. Amma a kabari a tambaye ka annabi ka kasa faɗi. Sai ka gaya wa Allah gatanka. Kiyama za ta tashi ran da duk mai rawani ya sinci. Malamai ba su gidar kake ganin su. Kowa ta kansa iki. Nema ake akwai mai mulki. Mun ji dai akwai maliku. Man khalaqal mulka. Wanda ya halicci mulkin fa huwallahu. To waye zai mulkin? Wanda yake akan abin hawa yayin da kowa yake kasa dole shi ne sarki. Mai tufafi a cikin ku yayin da kuke zigidar bintir dole shi ne sarki. Wanda za a take man baya yayin da ka tawo kai kadai lalle wannan shi ne sarki. Wanda kudura za ta tara da mala'iku jingim saffan saffa a bayanta lalle shi ne sarki. Wanda za a ɗaga wa tuta ana tamburan muƙami shi ne sarki. Wannan ku in banda sagidul wara kowa aka ce ma gashi raina maka ilimi akai. A je ga mazauni shi kaɗai ne a inuwa kowa a rana, ka san ku wannan shi ke da masauki, shi ke da mulki. Ran da za a ajiye kujerar mutum ɗaya tak, kai in an ce je gindin kujerar ko ba ko Jibrilu ne yayanka baka isa ka ci ba. A ran nan kuwa ka san wannan shi ne da mulki. Ya maso ya Rasulullah. Shine Allah ya ce wa kafa billahi shahida. Wannan ɗayan ya ishe ni shaida. In ya ce min e ko no ne ta koma e. In ya ce a'a ko e ce kuma ta koma a'a. A hasilin cikar mulki da girma tambari na bashi tun a duniya. Duk abin da ya faɗa ni ne na faɗa. Wa ma yandiku in huwa illa, to duk abin da ya faɗa ni ne. Ba wani tuhuma ɗan abu faɗi komai, duk abin da ka faɗa faɗi na ne. Inda mai ja ija, in duniyarsa ce ija, in kuma mutanen nasa ne ija, idan kiyamar tasa ce ija.
In ƙur'aninsa ne ya ƙi, in hadisansa ne to irfe, in sunnar tasa ce ya kau da kai, in kabarin nasa ne kar ya shiga. Ta ku aljanna ta tabbata taka ce Rasulullah, tunda kai ne mai fitahul jannati. In ka ga dama ka buɗe, ɗan Abdu ɗan Aminatu, in ka ga dama zauna ga wanda ya isa ya haura. Mai Allah da Allah muka ji ka, inda wani mai Allah a buɗe sallah da shi, in babu ku dole a buɗe da kai. Inda akwai wanda ya isa a yi iƙamar sallah da shi, in bai isa ba to dole a buɗe ta da kai. Inda wanda ya isa ya zo da Fatiha, in babu a bar sirrin Fatiha a kai ne mai kama da sunan Allah. Muna alhamdu, amma sirrin lanjayen da alif ɗin kake haɗewa ya koma Muhammadu. Da ka rufe alif ɗin da lanjayen ya koma mimun. Alhamdu, to mai da alif da lanjayen mimun me zai koma? A'a, to lillahi shine na Allah. In ka ce Muhammadu lillahi sabo kai, Muhammadu na Allah ba haka ba ne? Wanne Allah? Rabbil alamina. Wanne? Ar-Rahman ba Allah ba ne? Ar-Rahim ba Allah ba ne? Iyyaka na'budu, kai kadai muke bautawa, wa iyyaka nasta'inu, kai kadai muke neman taimakonka. Taimakon da muke nema shine ihdinas siratal mustaqim, daidaita mu a turbar Muhammadin Rasulullah. Amma ba za a ce Muhammadu lillahi ba, sai a ce alhamdulillahi. Me yasa suka ba haka aka saukar ba? Ba a canja wa Qur'ani harafi. Ce waƙa fa billahi shahida, wannan annabin ya isa Allah shaida, kai taka ba a so. Wane ne shi shahida? Ce Muhammadun Rasulullah. Kaga a nan sai ya bayyana sunansa. Da ya ce waƙa fa billahi shahida, in yi shiru bai ce Muhammadun Rasulullahi ba, ka ɗauka ina nufin Annabi Ibrahim ne ko Annabi Musa ko Annabi Isa. Dan a kau da kokonto sai bayyana sunan ƙuru-ƙuru, ita ina nufin Muhammadun Rasulullah, ya ishe ni shaida. Shi kaɗai ce i hadda wanda suke ta take man baya shine can waƙa zalika ja'alnakum ummatan wasalan litakunu shuhada 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum. Na'am. Yi wa annabi salati. Ai zaman ka mi wa annabi salati. Dama 10 ya kamata mu tsaya. Saura minti nawa? Saura minti 14. To ku yi haƙuri biyu annabi salati. Daɗewa da karantawa daidai ne cikin annabi. Kawai ku yi taruwa zuwa ce ya Rasulallah, ce sallallahu alaihi wasallama, billahi lafizi ya fi taron da za ku yi kwana 7 ba a yi kiran manzon Allah.
Gaskiya ne.
Balle a ce da yawan ku ko karya ba a yi ba. Tawwa akai kawai a ji annabi. Ko kalma ɗaya ni ma Allah daga bacci tashi wanke fuska ne kawai na fito na ɗau mota. Sha aka yi mun an taru. Kuma ina Ningi. Taso a guje in zo kawai ni ku ganni in gan ku, na ga masoya annabi ya isar min. Balle har muka samu mintuna da dama muna maganar Rasulullah. Allah haɗa mu da manzon Allah. Allah ya saka muku da khairi. Allah ya sa san annabin ne ajalin mu. Allah ya mana gafara don Muhammadu Rasulullah. Akwai damuwa da ta dame mu, Allah iyaye mana gaggaga don Muhammadu Rasulullah. Duk da wanda yake da damuwa Allah kai mana don Muhammadu Rasulullah. Cika mana burin mu, ka sa a hannun annabi za mu mutu. Ka sa ƙarshen karɓar mu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah ya girmama mu da Muhammadu Rasulullah. Hidimar da kuka yi don wannan taron, Allah ya mayar muku da miliyan ɗin ta dan ƙadamin Muhammadu Rasulullah. Ba mutumin da yake sa kwabo dan annabi Allah bai mayar masa da miliyan ba. Ba mutumin da zai hana manzan Allah kuma Allah ya bashi. A yau ba abin da za mu ba annabi, sai dai mu tara kama mu faranta junan mu dan manzan Allah. Shi annabi ya wadata gare mu, ya fi ƙarfin mu, ya fi isar mu. Shi wadatacce ne lillahi. Mu ne muke da kishirwarsa, mu muke bukatarsa, mu kuma shi ya wadata gabar mu. Allah hada mu da manzon Allah. Allah ya saka muku da khairi. Allah ya sa mu yan aljanna. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq.
Amin.
Wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
Amin.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.